الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Yau kuma ranar Litinin shine ran 7 ga watar 9 1992, wanda kuma zo wannan lokaci na rana, wato ƙarfe 3 daidai za mu ce kenan na ranar Litinin yau. Ga mu jama'a da dama sun iso. Akwai Malam Adamu daga
Alhaji Adamu daga Samaru.
Zakariya'u daga tashar Zomo Marabar Guga.
Sai ni Muhammadu Salisu da nake zaune a nan Shika.
Ibrahim El Yakubu Bomo.
Yawwa, wancan malamin wane ne?
Muhammad Famin daga Maradi.
Wanda zai karanta muku tambayoyin yanzu shine Malam Idris. Karanta mana tambayoyin da ɗaɗɗaya kowa ya ji.
Tambaya na farko wanda aka zo da shi, sallan mata in suna haila na ɗaya. Na biyu shine azumin mata in suna haila. Na uku sallar Juma'a. Na huɗu karatun mata in a sallah. Na biyar ƙasaru. Na shida alwala yanda Allah ya sa a yi a Kur'ani. Na bakwai hakikanin sallah. Na takwas fikihu. Na tara suna tambaya kan yadda ake zaka. Na 10 iƙama a cikin sallah. Na 11 tahiyan sallah. Na 12 sallama a sallah. Na 13 rabon kwana. Na 14 maganan sadalu da kuma ƙabalu. Na 15 maganan salatin annabi. Na 16 maganan ganin watan azumi. Na 17 yan na 17 ne sani. Na 17 yanda sakin mata yake a Alkur'ani. Na 18 maganan itikafi. Na 19 maganan ramukon sallah. Na 20 maganan sami Allahu liman hamidahu. Na 21 matsayin jifan shaidan a haji. Yanzu za fara daga ɗaya. Na farko shine tambaya na farko, sallan mata in suna haila.
Mun ji tambaya na farko shine maganar sallan mata da aka ce don su malaman a cikin littattafai sun ce mace tana sallah tana haila kar ta yi sallah sai in ta gama kwana 15, to wannan jinin ya tsaya ko bai tsaya ba, a ranar 16 za ta yi sallah kuma miji zai sadu da ita. To a wannan mun tambayi malaman su samo mana aya na Alƙur'ani wanda ya hana sallah, domin duk hadisan duniya sun ce duk ba bambanci tsakanin musulmi da kafiri sai barin sallah. Don haka idan mutum ya bar sallah direct kafiri ne, abin da Qur'ani da hadisai sahihai suka nuna mana kenan. Domin har wasu kafirai za a tambaye su ma salaqakum fi saqara, sai su ce qalu lam nakum minal musallina. Me ya shigar da ku cikin wutan saqara? Ce ba ma sallah. Don haka duk wanda ya bar sallah na kwana ɗaya da gangan a ka'idan Qur'ani ba musulmi ba ne. Saboda haka to balle a hana wani mutum sallah kwana 15, hanin nan ba daga Allah ba. To ko in ba daga Allah ba to manzon Allah bai zuwa da shi. Don haka ba mu cewa daga Allah ko manzon Allah, domin Allah in ya hana to manzon Allah zai hana abin. In Allah ya ce ayi za a yi. Qur'ani ko ya nuna mana ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'dhin ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Kuma Qur'ani ya sake faɗi a cikin suratul Ahzab ya ce wa aqimna salata wa atina zakata, su tsaye da sallah su ba da zakka. Don haka in suna haila aka hana su sallah, aka ce sai sun shige sun kai kwana 16 su yi kunzugu su yi sallah. To waye wannan hani na 15, waye kuma ya halatta na ran 16? Wannan shine muke tambayan jahilan malamai na Afirka ta Yamma da na duniya baki ɗaya. In kuma sun ce a'a ai ba su da tsarki ne, to Allah ya fi su sanin ba su da tsarki, bai yi maganar sallan ba. Domin Allah ne magana cewa in kana da janaba in ya same ka kai wanka, kuma ya nuna inda janaban lokacin sallah ya yi baka samu ruwa ba ka yi taimama ka yi sallah. To amma mai haila ga ta ga ruwa, Allah bai magana ba, sai ya yi magana kawai ya ce kar a sadu da ita. To wane ne wanda ya ɗauki da nishin har ya hana ta sallah? Wannan ita ce ba mu gani ba sai aka zo ba da hadisi ba, domin duk hadisin da suke maganan haila ba hadisai ba ne, ana kiransu asaru, guraben labarai da aka samo daga wasu manya, ba ma hadisai ne sahihai ba, ba marfu'i ba, a'a ba kuma ingatattu ba, labarai ne aka samu daga wasu magabata.
To ko ashe hana sallah, ka ce kar mutum ya sallah, ya fi ƙarfin magabata, ya fi ƙarfin annabi, sai dai Allah ya hana annabi isar da saƙon. Don haka wannan maganan hana sallah fa sharri ne na Yahudu, amma a duba cikin Sunanud Darimi a ga hadisan inda aka ce hadisan ba su da gaskiya, a kuma duba cikin Bulugul Marami wanda ya ɗauko a Muslim a ga dai hadisan sun ce da'ifai ne, ba masu inganci ba ne. Saboda haka ba mu ga dalilin da mace tana sallah a ce tana haila ce ba za ta yi sallah ba, sai an tisgo mana da ayan Qur'ani ko hadisi ingantacce wanda ya munasaba da Alqur'ani. In ba haka ba, kalla la na tabi'u jahilina. Menene kake so kai tambaya?
Na shiga to malam, tambaya na shine ina sa jawo wannan aya na maganar haila din.
Na haila ai cikin Bakara ne, ya ce wa yasalunaka anil mahid, suna tambayan ka maganan haila, aka ce qul huwa azan, ka ce kazanta ne, qul huwa azan, ka ce cuta ne. Fa atazilun nisa, ku nisanci mata fil mahid, cikin wurin haila, mimul muhalli kenan. Wala taqrabuhunna, kada ku yi kusa da su. Don haka hadisin da ya ce Aisha tana haila, in Aisha tana haila manzon Allah na umurtanta ta daura zani ya rungume ta, wannan hadisin ƙarya ce. Don Allah ya ce wala taqrabuhunna, kada ku yi kusa da su hatta ya tsaharna, sai sun tsarkaka. Idan suka tsarkaka, fa iza ta tsaharna, idan suka tsarkaka, fatuhunna min haisu amarakumullah, ku zo musu inda Allah ya umarce ku. Ashe tsarkaka a nan injinin hailan ya yanke shine tsarkaka, ba wai ke wanka ba tukun, a'a, shi wanka tabi'u tabi'ina ne. Hailan nan ya tsarkaka a yanke babu haila a cikin farjin, to magana ya kare. Daga nan malaman suka ce a tsarki a nan ta je ta yi tsarkin farjin ta, namiji ya sadu da ita. Wasu suka ce a'a, ta je ta yi wanka. Su ma a malaman sun yi kunnin doki, abin nan sun yi kunnin jaki, ɗaya fi ɗaya tsawo. Saboda haka sai kaga abin da ayan da ke na yi maganar haila, maganar da ke na ya kare. Sauran hana ta sallah kuma ta wasu malamai ne suka yi ta iya ƙoƙarin su su shiga wuta da kansu. Allah ya kare mu.
Kenan idan tana yin wannan jini sai kuma ya yanke mata, ma'ana wato kamar sai kuma ta gaba shi, sai kuma ga lokacin sallah yayi. To gaman maganar wa'annan malamai, shin za ta wanke farjin nata ne ko za ta yi wanka ne?
Malaman ɗaya raye yana ciki wanda yake Ingila yanzu, Abubakar Gumi, Allah ba shi sauƙi ya dawo lafiya. Shi abin da ya ce a nan kawai taken lokacin sallah yi, ta yi tsarki a farjinta, ta yi taimama, ta yi sallah. Yana na cikin littafinsa bugun Hausa a ƙarƙashin wannan aya.
Na'am, tambaya na ni kuma na gaba a nan. Wato ita dai mace ba za ta ainihin, wato namiji, mijin mace ba zai ainihin zo wurinta ba sai ainihin wannan jini ya ɗauke kenan. Ba kaman kwana 15 da suke cewa ba. Duk lokacin da ainihin jini ya ɗauke mata, wato wannan lokaci mijin ya iya zuwa ma matan shi kenan.
Kwarai, abin da Qur'ani ya nuna in jini ya yanke shi kenan namiji zai zo, amma in jini bai yanke ba, kamar da su littafai suka ce ko ana jini, shine jinin istihala, wai jinin ya karu, ta yi sallah, ta yi azumi, miji ya zo mata, wannan yahudanci ne. Qur'ani ya nuna sai jini ya yanke. Ba mu san wanda ya shirya wannan ba, duk manzon Allah, Allah ya hana abu, manzon Allah ya ce ayi, mu muna son manzon Allah, mun san manzon Allah ba zai faɗi wannan magana ba. Wannan Yahudawa ne, yayoyin mutanen Rum. Sai tambaya na biyu ce.
Tambaya na biyu shine azumin mata in suna haila.
To kamar mun gama shi a can ne. Azumi baki ne yake yi ba farji ba. Azumi Allah ya faɗi wa'anda ba za su yi ba. Ya ce wa in kuntum ala safarin, ko? Ya ce fa'iddatu min ayyamin ukhra. Allah ya nuna wa in kuntum ala safarin, wa in kuntum marla aw ala safarin kai, wa in kuntum marda aw ala safarin, in kun kasance baku da lafiya ko kuna cikin halin tafiya. To marda Allah ya kira marasa lafiya, patient wanda suke kwanci akan gado. Haila shi ko ba ciwo ne, azal Qur'ani yana da ma'ana uku ne. Irin na haila, in an zo ana cutar da mutum, wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'zunani, ka gani, lima tu'zun, dun me kuke cutar da ni, zage zage, wannan shine cutarwa. Ko na aikin haji wanda wani ciwo ya fito akan mutum, ana kiran shi aza. To wannan na kwanciyar lafiya, mutum bai da lafiya zai sha azumi, ko ina cikin halin tafiya zai sha azumi. Saboda haka Allah bai ce mai haila ta sha ba, duk abin da ke kare azumi sai in azzakar ya shiga cikin farji. Don haka in tana azumi abu ne ke fita farjin, mai shiga shi ke karya azumi ba mai fita ba. Saboda haka cewa kar ta yi azumi, wannan wasu malamai ne suka yi ƙarfin hali. Cewa kuma kar ta yi menene sallah ko azumi kenan da me kace da tana suna haila da sallah. Mun gama na maganar sallah ai. Saboda haka wannan na azumi ne.
Saboda haka azumi ba inda Allah ya ce ya ɗauke musu. Tana azumi, tana haila, dole ta yi azumi. Bakinta ne ke azumi, dama an ce kara wani abu ne shiga bakin nan har zuwa faɗuwar rana. Wa imsakum anil muftarati, in ji masu fiqh masu faɗi haka. Sun ce mai azumi aka ce ma huwa haqiqatu sawmu wa sawmu huwa imsakum anil muftarati, kame baki ga barin abin da zai ci. Sai suka ta tafiya da shi kaman kal jima'i, kaman saduwa da mace, wal akali kaman ci, wa shurbi kaman sha. To mai haila kuwa jini ne ma yake ficewa jikinta, ba a ce kal hariji ba. Don haka wannan hana ta azumi ya saba ma alqur'ani, ya saba ma hadisi, ya saba ma fiqhu, ya saba ma hankali.
To alhamdulillah, Allah shi gafarta malam. A cikin waɗannan littattafai akwai wanda ya ce a yi azumin?
A cikin wannan littattafai babu ɗaya da ya goyi bayan ta yi azumin, sai dai ƙur'ani ya goyi bayan ta yi azumi. Don ƙur'ani ya faɗi dokokin yin azumi, ya ce faman shahida minkum shahara falyasmuhu, wanda duk ya halarci wannan wata inda tana ciki to yayi. Sai ƙur'ani ya ware waɗanda ba za su yi ba, sai ce maridun aw safar, bai ce au ha'idan ba. Saboda haka wanda ya ƙara ha'idan muta'addi ne.
A nan ma sai na fahimci wani abu guda ɗaya, kamar shi wannan janaba da jini da ke fita ta farjinta, su wa'innan malamai ai sun kira shi ƙazanta ne. To ai kuma kar su manta gayi ma na fita daga gare ta, kuma shi ma ai ƙazantan ne shi ma. Kenan idan wannan ga'idi ta yi shi, kaga za ta yi tsarki ne kuma za ta yi sallah. To haka nan ne ya fahimci cewa shi ma wannan in ya gama fita, abin da ya dace kawai ta yi tsarki ta yi sallah. To ya aka yi suka gano wancan za a yi tsarki a yi sallah, shi kuma wannan aka ƙini cewa ba ma za ta yi azumi kuma za ta yi sallah ba?
To ai dama ba magana malaman da suka yi maganan haila binciken ai ba malaman goyon bayan Qur'ani ba ne, malamai ne na Yahudu don su hana musulmai addini. Da malamai ne na addini za su yi siri, za su yi wannan tunani su gane. Saboda haka an yi wannan abubuwa ne don a hana musulmai yin sallah, a hana musulmai a samu wasu ɓangare daga ciki dai sun zo wa Allah a kafirai, kuma alhalin ba su sani ba. Saboda haka sai mu yi fatan Allah ya ƙara ganar da mu. To sai tambayanka na uku.
Tambaya na uku, shin menene hakikanin sallar Juma'a? Allah gafarta malam.
Hakikanin sallan Juma'a, malamai sun mana bayani cewa in mutum akwai waɗanda aka ɗauke musu sallan Juma'a. Bawa bai sallan Juma'a, matafi bai sallan Juma'a, mace ba ta sallan Juma'a, menene wanda ake bin shi bashi bai sallan Juma'a. Eh, na ƙirga mace. Don irin waɗannan dai an ƙirga wajen mutum shida wanda aka ce an ɗauke musu sallan Juma'a. Mai tsoron ɗan fashi duka dai. Wanda sarki bai ba da izini a garin ba, ba a sallan Juma'a duka. To wannan fa Yahudawa ne, duk wannan maganan banza ne, da shi da waƙan ɗan ƙwairo uwa su ɗaya, ba su da matsayi addini, banza a banza ne. Domin kuwa sallah Allah ya ɗaura ma bayin sa, bawa bawanka ne je maka noma ya maka kiwo, amma sallah ta Allah ce, Allah ke ɗaura mu. Mata matarka ce, ba baiwa ba ce, ya ce, abin da Allah ya ɗora maka haka ya ɗora mata. Don Qur'ani sai da ya nuna matan annabi da wanda matan duniya za su yi koyi da su, ya ce wa qimna salata wa atina zakata, su tsaye da sallah su ba da zakka. Kaga mata sun shiga kenan. Mai bashi rubuta bashi, dama Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin faktubu ila ajalin faktubuhu, ku rubuta shi. To abin da aka rubuta an ka zo baka samu ba, ƙara gaba, in kuma za a je wurin alƙali a je. Wannan ɗaɗɗe kenan. Matafiyi dama sallan sun ce na Juma'a na tafiya ne ɗungurun a maganan su, sun ce raka'a biyu ne, to me zai hana shi? Wannan ɗaya kenan. Cewa ko mutum ɗaya bai sallan Juma'a, to ina aya? Duk sallan duniya Allah ya umarci mutum kowa shi kaɗai ne yi. Duk sallan duniya ba inda Allah ya umarci ku bi ku yi, inda akwai alƙur'ani a kawo. Duk sallah da aka yi a duniya ake yi da azahar da la'asar da magariba da isha'i da asubahi da juma'a da nafila da karatun qur'ani da aikin haji, kowa individual, in ji dan boko Allah ya ce ayi. Allah bai ce ku yi ku biyu ba. Ya Allah zai haɗa ku su biyu? Zai yi wata kila gidanku ku biyu ne, ɗayan kafiri ne. Za ka jawo kafiri ne ku zo ku yi sallah dole? Yawwa, shi Allah hakimun ne. Saboda haka sai Qur'ani ya nuna kowa zai yi nashi ne.
To shikenan, muna cikin yin zan yi nawa, kai ma sai ka zo. Me za ka yi? Zan tafi Bauchi ne. Kai fa? Zan je Bauchi ne. Kai fa? Bauchi za ni. Kai fa? Bauchi ne. To ai ga mota, sai mu haɗu mu tafi. Tafiya ta tab da mu je mu. Sai wannan ya ce a kai fa? Zan je Bauchi. Kai fa? Zaria zaka ka. To ai kai sai kai ta nan. Saboda haka ai haɗuwa kuka yi, azhar yayi, yanzu za mu haɗu mu yi sallan mu. Juma'a ya haɗu, za mu yi sallan mu. Sai malamai suka ce wannan haɗuwa ku yi sunnan annabi ne, wato hanyar annabi ne da ya haɗa jama'a suka yi haka. Amma ita sallan farali ne, duk wanda ya ƙi yin ta kafiri ne. Saboda haka a sai ko ka ƙi yin ta ka ce wai dun ba ku haɗu da wanda za ku tafi tare ba, to ba kafiri irin ka a duniya. Iya, to kana jiran wani? Kuma sallan Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, an mata lokaci. To lokacin ta tayi, kai kadai ne a daji kana tafiya da motanka, ga sallan juma'a tayi. Wanda in sallah azhar yayi lokacin da sai kai fakin hanya kai ma Allah. To yanzu kuma ga sallan azhar juma'a tayi ran juma'a, ka ce ba za ka yi ba saboda jama'a ba su haɗu ba. To ba jahili a duniya, daga kanka ya jahilci ya kare. Domin sallan nan Allah ne ɗora maka, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati, ya ko na kuka imani idan aka kira ku, aka yi kira lis-salati don sallah, min yaumi, ga wannan uni na aljuma'ati, wannan uni na ranar juma'a. Sai aka ce ai to ai juma'a ranan taro ne, ai juma'a daga jam'u ne, ranan taro ne. Sai aka ce ma ga aya gaba ta tabbatar, fas'au ila zikrillah, ku tafi zuwa ga kiran, zuwa ga tuna Allah. To ai sallah zar ma taro ne. Allah ya ce wa qimus salata, ku tsai da sallah. Ko ba Allah ya faɗa ba, wa yaqimuna salata, suna tsaye da sallah. Saboda haka sai shikenan taro ne. Ba dama mutanen Najeriya su yi sallah sai sun yi ƙoƙari sun haɗu da na Kamaru, da na Ghana, da na Burkina Faso, da na Niger, sannan su yi sallah a wani fili daban a ƙasan Afirka, ƙasa 51 nan ko bi da biyu su haɗu su yi. Tunda jam'i aka kira, duk musulman ƙasan su taru su yi. Allah na magana ne kuna da yawa, ku tafi ku kowa ga doya can, kowa ya tafi ya ɗauki da ɗaya. Aka ga jam'i ne, ku tafi ku ɗauki da ɗaya. Tafiyan ku ga baki ɗaya, kowa ya je ya yi sallansa. In kun je sallan jam'i na juma'a, wani ana sallah yana tuna matansa a gida ko yana tuna kayan da ya aje a gida, bai da sallah shi kadai. In liman yana muku sallah yana wasu wasan alhannasi shi kadai can ya karata, ku dai kun yi sallan ku. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, kowa sa aikin sa yake. Don haka sallan juma'a, mai fiqhu sunna ma a rubuce rubucen su na malamai ya ce mutum ɗaya na yi, mutum biyu na yi. Mai kashiful gummati ma ya ce ana yi haka. To ni ban damu da rubuce rubucen su ba, Qur'ani ya ce ana yi, ko ma su rubuta ko kar su rubuta, sawa'un alaina. Rubutun su bai taimaka mana da komai. Qur'ani ya ce wa aqimus salata darfayil nahari, wa aqimus salata aka ce wa annabi sai da sallah. Kaga da duk duniya ba za su yi ba, shi kadai sai yayi. Saboda haka sallar juma'a mutum ɗaya ma shine farali a kansa, ba a taru ba. Shi kansa a taru ɗin malamai sun ce wai duk musulmai ne su ga juna. Suka ce duk musulmai su ga juna, su san junansu, don su yi ƙarfi. Amma fa ka yi shi nan fa ko akan dutse kake kai kaɗai dole ne. Cewa a'a da sharaɗi sai sarki ya yarda an yi babban masallaci, an masa rufi, liman ya riƙe sanda, a sa alkyabba, a taru a yi izini, to gidan boka kenan. Daidai yake da sassaƙan bini wanda za a taru a gabatar. Wannan ƙarya ce. Duk inda aka haɗu a kowane masallaci a haɗu a yi sallah kawai. A kowace masallaci kowa a angonsu ya sallan juma'a, ba wai wani ƙato a cikin gari ba, har an nasu zo su haɗu gabaki da su san inda kuke tare ran juma'a zo su karku. Ku rabu kashi kashi, ku je ku yi sallan ku, kowa ya angonsu da kuma makami tare da shi a wannan zamani. Dun sallah yanzu a na juma'a ka tafi ba makami shi ma hadari ne. Allah shi kare mu. Malamin na riga ka.
Assalamu alaikum. Malam, ka ce maganar sallah jam'i ba wani abun nan ba ne haka. Alhali kuma Qur'ani Allah yana cewa warka umma arrakina, ko fasara ce ban gane ba.
Ba gane ba ne don kana wurin yan kunne. Warka umma arraki'ina, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, ba jam'i ba ne. To dole in Nijar za su yi sallah sai sun zo Najeriya, na Kamaru su zo, duk mu haɗu mu yi gabaki ɗaya. In kuma ka ce a'a gari ne, to dole Kaduna sai mun haɗu mu yi wuri ɗaya. In ka ce anguwa ne, to duk sai anguwan sun haɗu mun yi. In suka riga suka yi kuma fa an bar kai kaɗai, za ka yi ko ba za ka yi ba?
Na gane kuskuren fasara ta ko fahimta ta. Dan an dace warka umma arrakina, amma kuma a na diba ban ga wasu judu ma asajidina ba. To ina gani wasu judu ma asajidina.
Wasu judu larabcinka ne. Kai ne ka faɗi haka. Qur'ani sai ce fa iza sajadu, idan suka yi sujada, wal yakunu min wara'ikum. Ka gane? Saboda haka Allah na magana kowa ya je wannan abin ne, sai aka dace lokaci yayi. Yanzu nan muna wannan tambayoyi da la'asar yayi, gashi shine a gaban mu, sai mu tashi mu yi sallah. In malami liman ya ruku'u, kai ka ƙin ruku'u, ya shafi wa?
Ya shafi kai kadai, ya shafi liman ne? Liman ba abin da ya shafe shi. Saboda haka ai su sun ce jam'in nan sunna ne, ma'ana sunna hanyar da annabi ya haɗo mutane. Amma shi sallan fa dole ne. Saboda haka cewa an ɗauke wani sallan juma'a tana faɗuwa, to Allah ne ya ce ta faɗi, annabi dai ba zai ce ta faɗi ba, don ba annabi ne ɗora maka ba, Allah ne ɗora maka. To sai in Allah ya sauke maka. Aka ce a'a, ai in ya faɗi saboda haka za ka yi raka'a huɗu, biyu ɗin nan matsayin huɗu ba ne, to azahar kuma ya kamata kai shida, biyu ɗin nan matsayin rafkana da kai da baka samu jam'i ba, sai a yi sallan azahar shida, tunda abin wauta ne. Allah shi kare mu.
Allah shiga ta malam, tambaya na a nan. Akwai da yawa waɗansu za ka ga idan sun zo ba su samu ainihin sallah na juma'a ba, wato kamar yadda kai bayani tare da in lokacin sallah yayi an haɗu a masallaci na juma'a ana yi, to za ka ga in sun zo ba su samu wannan sallah ba sai su zo su yi raka'a huɗu. Gashi kuma ita juma'a kamar yadda na fahimta yanzu an yi bayani cewa raka'a biyu din ne ainihin yadda ake yi. To wa'annan masu yin raka'a huɗu ya ainihin matsayin sallar su?
Adama ba sallan annabi suke yi ba, sallan malamai ne wannan. Wannan constitution dai yake da constitution izala ko na fitiyanu, uwa su ɗaya, ai constitution ne tsari aka musu, ai tsari ne na daular Abbasiya da aka tsara musu, so shi suke bi. Kuma a wurin Allah ba hujja ba ne su ce wai ba su sani ba. A wurin Allah ka ji hadarin kenan, don ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba annabi sai dai ka zama rahama ga duniya. Ka ki bin abin da annabi ya zo da shi, ka ce ba za a gane ba sai ka bi wani tsoho, tsohon kuma ba ma tsohon ka balle ka ce kana jin kunya. Ko to wanda kuma Allah ya ce ko tsohon ka ne la tattakizu aba'akum wa abna'akum, ko menene wata aya ce kar ku riki iyayenku aw ashiratakum. To balle wani tsohon da baka san shi ba, kuma tsohon bature.
To a nan akramakallahu, kamar yadda kai bayani can baya, wannan aya take cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya li salati min yawmil jumu'a fas'au ila zikrillahi wa zarul bai. To idza nudiya li salati ɗin nan, idan aka yi kiran ku zuwa ga sallah min yawmil jumu'ati, daga yinin juma'a, fas'au, to ku tafi, ila zikrillahi, zuwa tunawan Allah subhanahu wataala, wa zarul bai, kuma ku bar ciniki, zalikun khairul lakum, wannan shine fi alkhairi a gare ku in kun kasance kun sani. To fas'au ɗin nan ku tafi, wannan alama ne na jami'in su tafi su je su tsaye da sallan juma'an nan, ko ni ne ban fahimci manufan?
Ai na faɗi wannan amsar tuni. Ai tuni na faɗe shi. Fas au su malaman suka ce wawul jam'i ne na tafiya. Sai na ce to in dai shine, ai Allah ma ce wa qimu salata, wawul jam'i ne su tsaye da sallah. Saboda haka dukan su jam'i ne. To don haka ya za a nuna wani jam'i ya fi wani, alhali duk maganan guda ne, daga wuri guda ta fito, shine duk Allah ne ya faɗa. A sai in wannan ne to jam'i ne, azhar ma ba da umarnin jam'i ne, la'asar ma haka, magariba ma haka, juma'a haka. Saboda haka zakka ma haka, shikenan sai kun taru kenan ku bayar. Ashe ya zama dubgewa kenan.
To ala gafarta malam, a nan kenan duk inda lokacin sallah yayin mutum ranar juma'a yana shi ɗaya ko su biyu ko su uku haka su sallar juma'a kawai.
Kwarai, abin da Qur'ani ke so kenan. Qur'ani ya hurce mu ko a ina kake sallar na lokaci yayi, kai da wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shadar al-masjid. Wa min haisu kharajta, duk inda ka fita annabi, kaga ko annabi shi kadai ne, fawalli wajhaka, fuskantar da fuskanka shadar al-masjid al-harami, ko shi kadai ne. Babban abu kuma ka koya wa matarka sallan juma'a, ko kana nan ko ba ta nan ta yi. In fa ba ta sallan juma'a ta san wuta za ta je ita kadai, ba ruwanka. Ba wai ka sake ta ba, kai ta yan izala ta zan kafira ta kore, ba ruwanka, ku zauna da ita. Ita can ta je ta wuta da ita kadai, ba abin da ya shafe ka. Kowa aikin shi yake yi. Cewa ai to mata na ba ta sallan juma'a, to ya zan zauna da wanda ba ta sallan juma'a? Ba Allah bai dora maka wannan ba. Sai ka sake aure wanda ba ta sallan azhar. Allah shi kare mu.
Tambaya ta huɗu, ala gafarta malam. Tambaya kan karatun mata a sallah.
To karatun mata a sallah ma ba shi za mu yi ba. Yanzu akwai ayan da ya gagare musulman duniya su yi aiki da shi. Ƙarshen suratul Isra'i Allah ya ce wala tajhar bi salatika, annabi kar ka bayyana sallarka, wala tukhafid biha, kar ka kuma ɓoye ta, waftagi ka bi baina zalika, tsakanin ɓoyewa da bayyanawa, sabila. Sheikh Abubakar Gumi rahimahullahu ya yi bayani a wannan wuri. Ku kawo mana tafsirin Sheikh Abubakar Gumi guda ɗaya mu gani, ba wannan ba, na Hausa wanda ya yi. Ya yi kyakkyawan bayani wanda ya fi kowane malami bayani a wannan wuri. Da Hausa kuma ya bayyana yadda za a yi sallan da addu'a.
Suratul Isra'i can ƙarshe. Kaga a sai a nan maganan mata su ɓoye duka, maza su bayyana, wannan surkullen wata daban ce. Domin me? Yawa, suratul Isra'i ko? Isra'i ne. Ni na ka gan shi. Kaga wala tujahar, wala tujahar, ka gan shi. To kafin nan mu yi bayanin wancan fiqihu, sun ce mace ta ɓoye karatunta duk salloli, maza kuma su ɓoye su bayyana. To da wani annabi kenan suke koyi? Shi annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yadda nake yi. Ko shi annabin zai sallan azhar wata ran a ɓoye, ya sake yi kuma wata rana bayyane? Wannan tunanin ma ba ta yiwuwa. Sannan annabin zai bar ayin Qur'ani? Ga Qur'ani ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur rahmana ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina zalika sabila. Abubakar Gumi da ya zo fassaran a cikin wannan tafsiri nashi na Hausa mai shafi 617, a shafi 617 zuwa shafi 618, a wannan aya na suratul Isra'i aya ta 110, sai Gumi ya ce ka ce ku kirayi Allah ko kuwa ku kirayi mai rahama, kowanne kuka kira to yana da sunaye mafiya kyau, kuma kada ka bayyana ga sallarka kuma kada ka ɓoye ta, ka nemi hanya a tsakanin wannan. A namba na 4 a shafi na 618, namba na 4, sai Abubakar Gumi ya ce kuma tsakaitawa wajen karatun sallah ko addu'a kamar yadda aikin annabi ya nuna yadda ake yi, kada a bayyana kada a ɓoye, sai dai tsaka. Abinda Abubakar Gumi ya ƙara bayani a kai kenan, kuma Ƙur'ani ne faɗi wannan tun ba a haifi kakan Gumi ba. Saboda haka mun yarda da ayan Ƙur'anin yadda Allah ya faɗe ta haka. To ba haka sallan ake ba, sai ka ji dai ƙato daga can ya kafa gemunsa a jikin lasifika, ina warhe wallahi za ta je ya madagar. Shi ko Allah ya ce tsaka aka ce, da addu'ar kar ka yi addu'a a zuciya, kar ka buɗe ta katuwa, haka ma sallah. To sai mu koma Qur'ani mu rabu da wancan ma balle ai rikici sabuwa.
Wato kenan.
Wato kenan a nan ko sallan subuhi da ake karatunta a bayyane ko kuma sallan azahar da ake karatunta a sarce ɗin haka. To a wannan bayani da Ƙur'ani ya yi shine za mu bi a kowane sallah kenan.
Yawwa, ya sunanka? Zakariya mutumin tashan zomo. Allah kai mu je mu ci zomo, kar mu yi gudu. Abinda Allah ne ya faɗa shi za mu daure mu koma kansa. In muna so mu samu rahama mai kyau shi za mu daure mu koma kansa. Wancan kowace sallah abinda Allah ya mu malaman masu ma sun bayyana, ko da yake shi ma wanda ya wallafan ba haka yake yi ba, kaga hadari kenan. Shi ma wanda ya wallafa yanzu da za a kai masa wannan kai bayani sai ce a in an bayyana wannan ga jama'a za su rikice. To kuma ranar kiyama shi za a yi babban rikici, duk mari mari na nan ran tashin kiyama. Saboda haka kaga wannan ma kadai babban aiki ne, balle mu je muna magana wancan hadisi ya ce a bayyana ya ce kar a bayyana, wannan ma bai shafe mu ba. Tunda mu mutanen Qur'ani ne, wancan ma bai shafe mu ba. Wancan mu bar wa masu kayan kayan su su karata can, ba ma matan su rufe baki ba, ta rufe kanta da idonta ta riƙa dungurawa haka, bai ma shafe mu ba wannan. Ina fata ka fahimta. Domin a wannan masu fikin sun ce ta bayyana ta jero kanta ne, ba sun ce su rufe baki ba. Kuma in ka koma wani wuri, su matan sallan su yadda fiqhu ya faɗa shine Qur'ani ya zo da shi, domin an ce su jiyar da kansu, kar su ɓoye kar su bayyana. Kaga nasu sallan shine na Alqur'ani, namu ko na tangare gare ne, ya zama sallan Jigawa. Don Allah kar ka taɓa Alhaji Abu, don Allah ka bar shi, don Allah ka bar shi inda Hassan yayin nan. Yanzu ne ka rikita ma, don Allah aka ce. Na ɗaya, in kun ji tsoron kafirai an faɗo muku ko wurin yaƙi an gwabza ana haɗuwa ana bugawa, lokacin sallah yayi, ba inda za a yi a samu wasu yanki su fita su je su yi sallah, to sai dai nuni wannan sallan ba ruku'u ba sujada, kaga an rage. Amma in za a samu fili inda su 600 ne, 300 suna bugawa, 300 su dawo, to sai su sanya liman su. Wannan ne ya ce wa in kunta fihi fa aqamta lahumus salata. Wannan shine a nan in annabi na ciki ko kwamandan yaƙi na ciki, to sai ya miƙe, riƙe shi ma kawai, idan ya miƙe sai ya musu sallah. In mai raka huɗu sai ya raka a biyu, shi limamin sai ya zamansa.
Mamu su tashi su cika biyu, su yi sallama su tafi. Su wa'ancan 300 su taso su dawo. In sun dawo su zo su zauna su yi wannan sallah. Ba a wai ƙasaru da malamai suka ce in sallah azhar kana cikin tafiya ka yi huɗu, mai huɗu ka yi biyu, wannan Qur'ani bai tuzguma da shi ba, domin an tirke su ma nan suka ce sadaka ne daga wurin Allah. In Allah ko zai ba da sadaka, Alqur'ani za mu ganin shi, ba za mu gan shi a cikin wani maganan wani ba. Saboda haka wannan da Qur'ani ya faɗa shine abin riƙewar mu. To kaga inda za a samu wasu jama'a su zo a musu sallah, to nan ba maganar ragewa. Amma inda ake jin tsoro shine Qur'ani ya faɗi a nan, ya ce kaga ya ce wa iza darabtum fil ardi, idan kun tafiya akan ƙasa, falaysa alaikum junahun an taqsiru min as-salati, amma sharɗi in khiftum an yaftanakum allazina kafaru, in kun ji tsoron kafirai za su fitine ku, ana gwabzawa kenan, maganan yaƙi ake, domin tun farkon maganan ma daga maganan yaƙi ne, wa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi kaza kaza har zuwa ƙarshe. To wannan shine Qur'ani ya karantar da mu na ƙasarunsa. Amma rage raka'a biyu ko kai sallah kafin lokaci a gabatar, to wannan ban san inda aka samu da shi ba, ko daga Numan ne oho.
Allah shiga ta malam, tambaya na a nan. Jiya bayan mun yi sallan isha, wato jiya 6 ainihin ga watan 9 kenan, wani ya mun bayani kan ainihin sallah, ya ce mun ita dai sallah wato raka'a biyu take. Na ce raka'a biyu? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce ko da ji ana maganan ainihin sallah na wurin yaƙi wanda ma ake magana, malamai suke maganan ƙasaru a halin yanzu, wanda suke yin ainihin wannan magana ma yanzu, wato wannan lokaci a wurin yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi raka'a ɗaya ne tare da waɗansu, kuma daga baya ya umarci waɗansu su zo su ainihin bi shi su ƙarike ainihin wannan sallah. Sai na ce to wannan sallah ta asuba ce ko kuma zai ce ai shi wannan sallah ga baki ɗayanta kowace daga azafar zuwa la'asar zuwa isha wannan sallah raka'a biyu take. Saboda haka haka Allah ya ce. Saboda haka waɗansu kurakure ma da aka yi a baya da muka ji waɗansu suna faɗan cewa maganganun cewa ga sallah da take, ga sallah da take, to in gaskiya ta zo ya kamata a ainihin faɗe ta. Saboda haka gaskiya ne waɗannan mutane suke faɗa. Saboda haka ko dai da kuskure, wato waɗansu abubuwa ne suka yi kuskure, amma sallah raka'a biyu take. To shine nake son malam ya min ƙarin bayani bisa kan ainihin wannan maganar sallah daga mai raka'a biyu zuwa uku zuwa huɗu domin mu fahimta.
To akwai kuskure kam, babu wanda bai yi, amma wannan ba ma kuskure ba ne a fannin inda karatu yake ma ba jahilci ba ne, sai a ce wauta. Don ka ji inda ayan ya ce wa iza kunta fihim, to akwai lokacin da annabi ba zai zauna a cikin su ba. Shi yasa Allah ya kawo iza, ya ce wa iza kunta fihim, in ka kasance kana cikin su. In ka kasance baka cikin su fa, sai wani ya tayar musu kenan. Sai aka ce fa aqamta lahumus salata, ka tsayar musu da sallan nan. As-salata aka ce sallan nan, dama sallan ba bako ba ne. Don haka Allah ya ce as-salata, sallan nan da ka sani, to ka tsayar musu da shi. Kuma faltaqum ta'ifatun minhu, wasu yankin jama'a su tsaya ma'aka tare da kai. Ba magana raka'a ciki ba, ba fa magana raka'a. Faltaqum ta'ifatun minhum, wasu jama'a su tsaya ma'aka tare da kai, ba magana raka'a ba. Wal ya'khudhu, su riki aslahatahum, makamansu, makamayyansu, wanda za su zo su yi sallah da kai. Fa iza sajadu, idan suka yi sujjada su wanda suka yi sallah nan tare da kai, to falyakunu min wara'ika, wasu jama'a su kasance daga bayan ku waɗanda suke riƙe da makamansu nan da Allah ya faɗa tun farko, la yakhudhu aslahatahum, su kewaye ku. Kaga shine nace na ba da misali, in kun tafi yaki 600 ko ku 2000 ne, kaga 1000 za su zo su yi sallah tare da wannan manzo in yana cikin su, in bai cikin su su zo tare da wannan liman. Wasu dubu kuma suna can suna gwabzawa da kafirai. Bayan nan walitati da'ifatun ukhra, wasu jama'a kuma su zo, lam yusallu, waɗanda ba su yi sallan nan ba, falisallu ma aka su yi sallah tare da kai. Kaga ya nuna annabin bai gama sallarsa ba kenan. Saboda haka sallan nan da ya musu bai kare ba kenan, don an ce wasu jama'a su zo su sake sallah tare da kai, su wa'ancan kuma da suka yi sallar tare da kai su tafi. Wal ya'khudhu hizrahum, su riki makarin su, garkuwar su, wa aslihatahum, da makamin su. Shikenan abin da Allah ya faɗi. Saboda haka sallan nan kuma suka ce ai ba a faɗi raka'a ba, taɗi suke. Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka inna alaina jam'ahu wa qur'ana.
Fa iza qara'nahu fattabi qur'ana summa inna alaina bayanu. Allah ya ma annabi bayani. Bayani kuma annabi ya gwada ma duniya ba a taba ganin saɓani akai ba. Sai ya yi musu azahar su raka'a huɗu, ya musu la'asar raka'a huɗu, ya yi magariba raka'a huɗu, ya yi isha'i raka'a huɗu, ya asuba raka'a biyu. Kuma sallah ya riga Qur'ani zuwa Najeriya, ya riga ubanninmu da kakanninmu. Qur'ani kafin ya zo Najeriya sallah ne fara zuwa, don 'yan kasuwa su suka fara zuwa da shi na Larabawa, suka keto Sudan, suka faɗo Maiduguri, suka faɗo Katsina, sannan ta shigo Kano, ta gangaro ko ina kuma ƙasashen Najeriya. 'Yan kasuwa za su shige Gold Coast Ghana, suka zo suna sallah, suna nuna mutane sallah kawai. In sun gama sallah sai kanwansu da gishiri su koma ƙasarsu. Kafin Qur'ani ya zo, sallan nan haka aka gan shi raka'a huɗu, jahili ma a ƙauye tutub haka za ka gan shi raka'a huɗu, malami ma wanda ya gangarau haka zai gan shi huɗu. Azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, asubahi ga shafa'i da asubahi biyu, a shafa'i da wuturi da nafilolin dare. Saboda haka nan yaƙi an nuna ba a ce raka'a ba, as-salata aka ce. Don wannan fasara ma ko Mai Tatsine bai taɓa yi ba, Mai Tatsine ma wallahi bai taɓa yi wannan fasara ba. Don Mai Tatsine da ya zo nashi fassaran a Suratul Fadiri sai ya nuna mala'iku suna da fuka-fiki biyu da uku da huɗu, da Allah zai kara sai ya ce yazidu fil harki, to za a kara wani raka'an kenan. Saboda haka wannan Allah ya ce fa aqamta lahumus salata, ka tsayar musu da sallan nan. Dama sun santa ai, wanda za a yi ba wai ba santa ba ne, ba jahilan abin suke ba. Dan an kawo alif da lamu don an san wannan sallan nan, ka tsaya tare da su su yi sallan nan. Saboda haka masu kasaru ma da suka zo masu raka'a biyu sai suka ce in sallar raka'a biyu ne kasaru ayi raka'a ɗaya, manzon Allah ya tsaya tsaye iƙau, ya je su su cika ɗayan su, in sun tafi wancan su zo, masu sallan kasaru kenan wanda suka ce akwai kasaru. Malaman kuma suka ce a kasaru gabaki dai dungurun na sallah na yaƙi kam ba ana nufin rage raka'a biyu ne ba, ƙasar alqur'ani raka'a biyu bai zo alqur'ani ba, sai dai kasarun da ya zo alqur'ani shine idan an fada magari gabaki dai ana gwabza yaƙi lokacin sallah yi, maganan alwala ma bata taso ba, sai dai da halin yin taimama a yi taimama. Sallah kawai a lokacin sai dai nuni, ruku'u ta faɗi, sujjada ta faɗi, nutsuwa ta faɗi, karatun qur'ani ya faɗi, sai dai nufi. To ka ga sallan ne wani zai ɗauke maka shi ran juma'a ce sallan juma'a ta faɗi akan kana da lafiyarka. Allah shi kare mu. Wannan shine abin da na gano a wannan aya. Sai me ce?
Akan wannan akram kalau, kamar yadda Alhaji ya tambaya, a masu wannan masu irin wannan bayani malam sukan kafa hujja da ita dai wannan aya wanda ka karanto, amma yanzu gashi mun fahimci hakikanin fasaranta. To amma sukan tsaya a wani wuri a nan cikin wannan aya wanda ke cewa, a kaman a nan ɗin suke cewa wa iza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum da'ifatu minhum ma'ak wa liya'khudhu aslihatahum fa iza sajadu. To a nan sukan tsaya akan cewa fa iza sajadu, kaga an samu sujida guda ɗaya. To in ya kasance sujida guda ɗaya, kaga wannan annabi ya kasance yayi raka'a ɗaya kenan tare da wa'incan mutane, sannan su kuma suka sallame, wa'incan kuma suka zo, ya cika shi wannan raka'a guda ɗaya. In kuma huɗu ne, to ina ka samu sajidu sajidu guda huɗu?
Wannan zan gama domin mu yi sallar la'asar ya kusa mu dawo. Fa iza sajadu, ai shi nace maka ko me ta tsine ba sai wannan fasara ba. Ai sajadun nan jam'i ne. Fa iza sajadu, idan suka yi sujada, jam'in mutanen su annabi in an ce sajada ya haɗa ruku'u da komai, domin sujada shine uwar sallah da ruku'u, wanda duk ya same shi ne aka kira sujada. Jam'i ne kuma nan wawu jam'i ne. Fa iza sajadu, sajadu nan bisa aka masa damma in bai gane ba, littisalihi bi wawul jama'atu wal wawu lamirul fa'ili. Fa iza sajadu mali ne, idan suka sujada, sajadu fi'lu mali littisalihi bi wawul jama'a wal wawu lamiru fa'il mabni ala sukun fi mahallin raf'i. Saboda haka aka ce fa iza sajadu, idan suka yi sujada, ai jam'i ne wannan, wawul jam'i ne. Idan suka yi sujada, idan muka sha ruwa, idan muka yi sallah za mu dawo. To sai ka ce mutum ɗaya yi shi nace maka wannan mai wannan fassara babu ma ba jahilci ba, gara Mai Tatsine da shi, domin Mai Tatsine ba zai shi zai iya kamata ya wannan rashin hankali. Don wannan da ka faɗa a gaban malamai to dabba za su ɗauke ka ma. Don an ce sajadu in suka yi sujjada, fa iza qara'u kitaballahi, idan suka karanta littafin Allah. To an ce za abu ai wannan su idan suka yi kaza, ai jam'in su wa'annan musulmai da suka zo sallah na farko ne ake magana in suka yi sallah. Ma'ana idan suka yi sallah to falyakunu, in za su yi sallan nan kenan ashe falyakunu min wara'ikum, su kasance sojojin wasu kuma suna bayan ku.
Can wasu suna gwabza yaƙi, ba za a taso ne sun zo su dubu ga dubu za su yi sallah. Saboda haka a samu wasu kuma sun kare ku, wasu can kuma suna buga da arna. Lokacin da waɗanda suka gama sallah kuma wayancan za su zo su yi sallah, to wasu su je can suna buga da arna, wasu kuma su zo suna kare ku suna sallah. Saboda kar arna, sai Allah ya gaya mana a gaba, ya ce wadda lazina kafaru law takfuluna an aslatikum, da za ku raukana gabar makamanku sai su karkata zuwa gare ku. A wurin yaƙin ma aka ce komai na tare da ku ku yi. Don haka mu dakata nan mu yi sallah, sai mun dawo sallah mu ci gaba. Alhamdulillah. A nan idan aka ce fa'iza sajadu ɗin nan, a in sun yi sujjada ne, jam'in su ne. Saboda haka wannan tunani ma bai taso ba. Kuma maganar raka'o'i da sauransu, Qur'ani ya kira sunan wannan raka'a, ya ce warka'u ma'ar raki'ina. Kaga raka'a ya ci zuwa Alqur'ani, ba wani abu ne bako daban ba. Saboda haka yin wa'annan raka'o'i, a kama gwiwa, a taso daga kama gwiwa, duk abin da ake ciki addini ne, karatun Qur'ani ne. In an yi sujada a yi tasbihi. Allah ya ce sabbih isma rabbikal a'la, yusabbihuna laylan wa nahara, suna yin tasbihi dare da rana. Saboda haka babu wani abu ne bako daga ciki ba ya ce ko a raka'a ɗaɗɗaya ne ko mai raka'a bibbiyu ne ya zo shiken, wannan duk ba magana ba ne. Saboda haka a koma dai a lura da abin da Alƙur'anin ya faɗi yadda ya kamata a gane shi da kyau, kuma Allah ya ƙara ganar da mu. Wanda kuma wannan tunani ita ce tasu, Allah sa su gane mai kyawun ɗin su koma gare shi, kuma abin da aka yi da can ba a gane ba, Allah shi gyara mana shi. To sai menene, malami?
Tambaya ta shida, Allah gafarta malam, suna tambaya kan alwala yanda Allah ya sa a yi a Alkur'ani.
Alwala da ya zo Alqur'ani shi ma Suratul Nisa'i din ne, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani maza da mata, idza qumtum, idan kuka tashi, a sai nan qumtum, idan kuka yi niyyan sallan nan, to faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskar ku. Farali na ɗaya kenan daga Allah. Faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskan ku. Kaga a sai wanke fuskar nan tana ɗaya daga ciki, farilla ne daga Allah dole. Wa aydiyakum, da hannayenku, ilal marafiqi, zuwa nan kam, wato iya wannan gwiwan hannu nan shine marafiki. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku. Kaga shafan kai dole ne. Sai Allah ya ce wa arjilakum ilal ka'abain, da kafafuwanku. In an yi kira'an wasu suka ce wa arjilikum, to a shafi kafafuwa kenan, amma wa arjilakum, to ku shafi, ku wanke kafafuwanku, ilal ka'abain, zuwa nan. To na Allah ya kare, wanda Annabi Muhammad ya zo da shi. An samu tashi da niyya kenan, wanke fuska, wanke hannaye, shafan kai, wanke kafa, ta kare na Allah guda biyar. Sai malamai suka ce sai waddalku, gogewa, wal fawr, da gaggawa. To dama dole ai ka goge. Wal fawr suka ce ba tare da yankewa ba, in ji wasu masu fassarar zamani suka ce ba tare da yankewa ba. To wasu malamai suka daga naka ce a shaƙa ruwa, a kurkure baki, a wanke hannu uku. Ka san wani wanke hannu ko ba sunna ba, ba za ka sa barkono a idonka da gishiri ba, dole ka wanke hannunka uku uku nan. To a kurkure baki, a sheƙa ruwa, a yi shafan kunne, a dawo da shafan kai. Suka ce wannan sunna ce ta Annabi. Sai wasu malamai suka ce to mazhaba ta Shafi'i isa su wane ne suka yi nasu? Shine kaga mutanen Labanan, mutanen Labanan kenan, mutanen irin na kasan wasu ƙasashe kamar su Iran, kamar su Iraki, zaka samu waɗannan masu hazaman suna cewa su ba ruwansu da shafan kunne da abin nan, shafan hanci. Sai aka ce sallar su ta yi domin sun yi na Alqur'ani. To alhamdulillah, in ka yi na Alqur'ani ta yi, ai to magana ya kare. Dama ita ce babban yi din, sauran tabi tabi'ina ne. Saboda haka alwala a wurin Allah da ya faɗa waɗannan guda biyar su ne dole kai, in baka yi su haka ba to ka kafurta, in ko ka yi su haka to sallah ya ƙare. Ko ka shekara baka shafan kunne, baka dawa da shafan kai, baka hanci, baka kurkuren baki, kai ka san da warin bakinka, ba abin da ya da mutane. Sallah ta yi, ka yi na Allah, kuma buƙata ya ƙare. Sai me?
Tambaya ta bakwai, ana tambaya hakikanin sallah ya take.
To ka ji babban magana. Na zaune ya zauna, na tsaye ya tsaya, matafiyi kuma ɗan Jigawa ya tafi Jigawarsu. To juya. Wa qalilu, kaɗan. Don Allah karanta mun ayan nan su ji. Ina ji mutane suna manta Alqur'ani.
ثلة من والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم.
Sabiquna tukuna da
ثلة من الأولين وقليل من الآخرين.
Kaji fa, sabiquna, waɗanda suka samu distinction, in ji ɗan boko.
Takaddansu fari sol kal, ba komai a ciki, bai irin ɗan dugudugun nan ba. Allah ya ce wannan garke na farko suna da yawa, amma ƙarshe ƙarshen al'ummar na ƙarshen nan wa qalilu min Allah, kaɗan ne daga cikin ƙarshe za a samu, kaɗan kaɗan za a samu. To kaga al'umman ƙarshen nan da aka ce kaɗan, Yahuda suka laɓe suka ga Qur'ani suka ce kaɗan ma Allah ba za ka same shi ba. Suka ce wanda ya sha giya, ya yi zina, ya ci riba, ya yi wane ne, duk wa'annan duna zalika ne, in an je lahira za